Akwai raɗe-raɗi na cewar a zaɓen 2027 kuna ƙoƙari jam'iyyar ku za ta cire, za ta sauye, za ta maye gurbin Kashim Shettima da wani ɗan arewa. Menene gaskiya dangane da wannan magana?
A wannan jita-jita ne kawai. Na kalla bidiyo kusan huɗu. A wannan bidiyon, kowane bidiyo kowa zai kawo sunayen shi, kuma yawancin masu maganan yan opposition ne. Me yasa yan opposition masu maganan, ba yan party ba ne?
To ai
Me yasa yan opposition masu magana? Ai mun da party.
Eh, amma
To ai party ne ke maganan candidate, ba wai mutane ba ne. Kuma no, sai an yi primary election, sai an yi gaza na farkon gazan fidda gwani, a cire shi wanda ana son ya zama candidate na party tukuna a fara magana waye ne zai zama mataimakin shi.
Amma ka san
Tuma balle ba ma maganan ma zaɓe ba tukuna ma. An in ko an zaɓen ma, za a zo da party ne. Ni ne shugaban jami'an, kuma na ga na sa an ba da umarni cewa kar wani ɗan party, kar wani mazaɓin da shi shugaban kasa ya bashi aiki yi, ko wani wanda ke aiki a ƙarƙashin shi ya yi maganan Shettima. Kuma na ba da wani umarnin, kuma na san ba wani sake magana kai, don party sun ce ba ma maganin Shettima ba. A inda Shettima muka je Taraba satin da ya wuce, mun je muka gwamnan Taraba, waye ke shi? Shugaban kasa. Ya je ran Juma'an da ya wuce yana a Kaduna, waye ke shi? Shugaban kasa. Mun je Plateau da shi, waye ke shi? Shugaban kasa. Ran wannan satin, a wannan karon nan za mu je kasan Inyamurai, waye ke shi? Shugaban kasa. Ya tura shi zuwa Davos a Switzerland, waye ke shi? Shugaban kasa. Ga sunan dandandan tare da shi.
To Farfesa, kana nufin cewar maganar da ake ta raɗe-raɗi cewar za a maye gurbin Shettima ba gaskiya ba ne?
Duk karya ne. Duk karya ne, jita-jita ne.